Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa ana satar ganga 400,000 na ɗanyen fetur a kowace rana a Najeriya, a cewar gwamnatin tarayya. A wani labarin na daban kuma, jami'an tsaron haɗaka na Amotekun sun kama fiye da baƙi 160 a jihar Ondo. Har yau muna ɗauke da rahoton da ke cewa kashi 76.4 na ɗaliban da suka rubuta jarabawar WAEC ne suka ci credit 5 zuwa sama. Idan muka je ƙetare kuma, hukumar FBI ta kai samame gidan Donald Trump. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, inda za ku cewa Victor Moses zai yi watanni 6 ba tare da ya buga ƙwallo ba. Kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Gwamnatin tarayya ta koka akan yawan adadin ɗanyen man fetur da ake asararsa daga sace shi da ke kawo koma baya wajen samar da mai. Ƙaramin minista na albarkatun man fetur na ƙasa, Timipre Sylva, ne ya bayyana hakan a ranar Litinin a lokacin da ya ziyarci gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, a fadar gwamnatin jihar da ke Owerri. Mr. Sylva ya ƙara da cewa ɓata garin da ke aikata wannan laifin sun jawo adadin man da ake samarwa a rana ya ragu da wajen ganga 400,000. Saboda haka a rana, a maimakon a fitar da ganga miliyan 1.8, sai a fitar da ganga miliyan 1.4. Sylva ya samu rakiyar manyan kusoshin gwamnati da suka hada da ƙaramin ministan ilimi Goodluck Opiah da babban hafsin jami'an tsaro Janar Lucky Irabor da shugaban kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPC da kuma Alhaji Mele Kyari. Ya bayyana zuwan nasu a matsayin babban yunkuri domin samar da dawwammamiyar hanyar daƙile satar mai a Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa sun je jihar ne domin neman goyon bayan gwamnatin jihar wajen daƙile matsalar. To fiye da mutane 160 wanda mafiya yawa daga cikinsu matasa ne aka gurfanar a gaban jami'an tsaron haɗaka na Amotekun a jihar Ondo. An kama mutanen ne lokacin da suka ɓuya a ƙarƙashin wasu shanu da babura a cikin manyan motoci da suka fito daga arewacin ƙasar nan. Mutanen da aka kama guda 168 sun kasance masu matsakaicin shekaru. A lokacin da yake gabatar da su a ofishin Amotekun na jihar Ondo, kwamandar hukumar a jihar Adetunji Adeleye ya bayyana cewa wanda ake zargin ba su da gamsassan jawabai game da shigar su cikin jihar. Shugaban al'ummar Hausawa a jihar Ondo, Bala Umar, ya nisanta kanshi da al'ummar shi daga matasan. Idan mai sauraro zai iya tunawa dai, a makon jiya jami'an Amotekun sun kama wasu mutane 151 daga arewa da suka ɓuya a cikin manyan motoci da suka yi lodin buhunan wake a jihar a garin Akure. To a ɓangaren ilimi kuwa, jimillar ɗalibai 1,222,505 ne, wato kashi 76.36 cikin ɗari na ɗalibai 1,601,047 da suka rubuta jarabawar kammala sakandare ta WAEC ne suka ci kiredit 5 zuwa sama aƙalla a darussa biyar waɗanda suka haɗa da Turanci da lissafi. Da yammacin ranar Litinin ne dai hukumar shirya jarabawa ta Afirka ta Yamma wato WAEC ta fitar da sakamakon jarabawarta ta kammala sakandare da aka yi a watan Mayu da Yuni na wannan shekara. Da yake sanar da sakamakon a shalkwatar hukumar da ke garin Lagos, shugabanta a Najeriya Patrick Areghan ya ce sakamakon ya nuna cewa an samu koma baya na sama da kashi 5 cikin ɗari na cin jarabawa idan aka kwatanta da sakamakon na bara. Mr. Areghan ya ƙara da cewa ɗalibai 1,473,37,629 ne, wato kashi 89 da 70.79 cikin ɗari aka kammala fitar da sakamakon su gaba ɗaya. Yayin da ɗalibai 163,418 kuma, wato kashi 10.21 cikin ɗari, suke da wasu daga cikin sakamakon nasu a hannun hukumar ba a kammala fitar da su ba. Sai dai ya ce ana yin dukkan mai yiwuwa domin ganin an fitar da sakamakon nasu gaba ɗaya nan da mako guda. Areghan ya kuma ce ba za su saki sakamakon jarabawa ɗaliban da jihohinsu suka ɗauki nauyin biya musu a matsayin bashi ba har sai sun biya kuɗaɗen. To a ranar Litinin tsaffin gwamnonin jihar Filato da Taraba, Sanata Joshua Dariye da Jolly Nyame, sun koma gida gurin iyalinsu. Wannan na zuwa ne watanni 3 bayan afuwar da Majalisar Ƙasa ƙarƙashin jagorancin Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi musu a ranar 14 ga watan Afrilun shekarar 2022. Dariye da Jolly sun kasance daga cikin mutane 157 da suka samu afuwar shugaban ƙasar. Mai shari'a Adebukola Banjoko na babban kotun tarayya da ke Abuja ne ya yanke musu hukuncin zaman gidan gyaran hali tun a shekarar 2018. An yankewa Nyame, wanda ya yi gwamna a jihar Taraba daga shekarar 1999 zuwa 2007, hukuncin zaman gidan yari na shekaru 12 bayan samun sa da laifin karkatar da naira biliyan 1.6 a lokacin da yake gwamna, yayin da shi kuma Dariye ya mulki jihar Plateau daga 1999 zuwa 2007 zai zauna a gidan yari na shekaru 10 akan zabbar naira biliyan 1.16. Mataimakin kakakin Majalisar Wakilai, Right Honorable Ahmed Idris Wase, ya tabbatar wa al'ummar mazaɓarsa da ke fuskantar har-haren 'yan bindiga cewa nan da makonni kaɗan za a kawo ƙarshen ƙalubalen tsaro. Ya bayar da wannan tabbacin ne a lokacin da ya ziyarci Sarkin Wasai Muhammad Sambo Haruna a fadarsa domin ya jajanta masa a bisa harin baya-bayan nan a yankin. A sanarwar da babban sakataren watsa labaransa Umar Muhammad Fuma ya fitar ranar Litinin, Wase ya ce nan ba da daɗewa ba za a kawo ƙarshen har-haren da 'yan bindiga ke kaiwa wasu al'ummar a yankin. Ya shaidawa basaraken da al'ummar mazaɓarsa cewa gwamnatin tarayya na ɗaukan tsauraran matakai daban-daban domin ingantawa tare da daƙile maimaituwar hakan da ma sauran matsalolin tsaro. Ɗan majalisar daga bisani ya kira ga ɗaukacin al'ummar Wasai da su yi aiki tare kuma su haɗa kawunansu domin ganin an yi abin da ya dace. Yana mai cewa tsaron al'umma ne babban abin da suka sa a gaba. Da yake mayar da martani, sarkin ya yaba da ƙoƙarin mataimakin shugaban majalisar na magance ayyukan 'yan bindiga da sauran miyagun laifuka a mazaɓarsa. To a labarin ƙetare kuma, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ce jami'an hukumar bincike ta FBI sun kai wani samame a wani katafaren gidansa da ke bakin teku a jihar Florida. Yana mai siffanta lamarin a matsayin rashin ɗa'a. Hukumar ta FBI dai ta kaucewa yin ƙarin haske a kan samaman. To amma Trump, wanda baya cikin gidan a ranar Litinin da daddare, a cikin sanarwar da ya fitar ya gaza faɗin dalilin da ya sa jami'an suka ziyarci gidansa suka ƙaddamar da binciken. Jaridar New York Times ta ambato tsohon shugaban na zargin 'yan siyasar jam'iyya mai mulki ta Democrat da tura masa jami'an FBI domin su bankaɗo wani abu da zummar goga masa kashin kaji ya samu matsala a takarar shugabancin Amurka da yake hankoro a shekara ta 2024. A watan Fabrairun da ya gabata, rahotanni sun ce an gano akwatuna 15 makare da muhimman takardun gwamnati da Mr. Trump ya wuce da su gidansa maimakon ya bar su a fadar ta White House. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, tsohon ɗan wasan tawagar Super Eagles Victor Moses, wanda a yanzu yake murza leda a ƙungiyar Spartak Moscow da ke Rasha, zai shafe watanni 6 ne ba tare da buga ƙwallo ba a sakamakon wani rauni da ya samu. Rahotanni sun tabbatar da cewa za a yi wa ɗan wasan tiyata sakamakon raunin da ya samu a ƙafa a yayin wasan gasar Premier Rasha da ƙungiyar ta buga a ranar Asabar. A minti na 33 ne dai Mikhail Ignatov ya canji Moses a fafatawar da Spartak Moscow ta doke ƙungiyar Ural da ci 2-0 a filin wasa na Ekaterinburg Arena. Kafin komawar ɗan wasan Spartak a shekarar 2018, Moses ya taka leda a ƙungiyar Chelsea da ke London, inda ya ci mata ƙwallaye 18 a cikin wasanni 128 da ta kai su ga lashe gasar Europa. Tsohon ɗan wasan ƙungiyoyin Crystal Palace, Wigan, Liverpool, West Ham, Inter Milan da kuma Fenerbahce. Ya wakilci Nigeria a gasar cin kofin duniya karo biyu a shekarar 2014 da kuma 2018. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. So a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran. Sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.